Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin Musulunci ya fito ya bayyana wa Dr. Idris Dutsen Tanshi cewa lallai fa irin wannan usulubi na koyarwa da yake yi tare da irin yacca yake gudanar da huɗubar sallar Juma'a safa ba fa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. Inda shehin malamin ya bayyana cewa irin wa'annan usulubi na da'awa da yake nuna yana yi da huɗuba da yake yi a matsayin shi yana koyar da sunna, wannan fa ba haka sunna take ba, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Shehin malamin ya fito ya yi maganganu da yawa inda ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran wa'anda suke ire-iren irin wannan da'awa tasu da irin wannan usulubi nasu cewa lallai wannan ba daidai ba ne ba, ya kamata su gyara. Shehin malamin bai kama suna ba, amma yanayin yacce yake maganganunsa, kai duk wanda ya san abubuwan da yake faruwa ya san inda shehin malamin yake ya dosa. Tare da fatan Allah ya nuna mana gaskiya insha Allahu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi wannan shehin malami a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alfahari, kana tunkawa kai kana da ilimi, wai kai masani ne, kai mai ilimi ne, har kana kira wani malamin jahili, har kana ce masa me ya sani, kuma ta yi kila ajin kuɗai da shi, ta yi makaranta da kai shi ma ya yi. Amma saboda son zuciya irin namu, sai malami ya ce ɗan uwansa malami wai jahili. To an kace wani jahili, me kake nufi kenan? Kai ne mai ilimi kenan. Haka ne ko haka ne jama'a? Jama'a, ne yana da hatsari ko bai da hatsari? Yana da hatsari. Kuma kullum na ga muku wannan magana din, daga cikin abin da ke wani tausayi da malamai, musamman ahli suna Najeriya zai da ke cacan baki har ya zama to page din TikTok, Facebook ya ɓaci kawai kace-kace da zagi ɓaci tsakanin malaman suna a Najeriya. Ba wani gefe, kowa bai bar kowa ba. To sai na mamaki, wai shi masallaci kam wajen wa'azin nan kan da ake, shin gu ana zuwa gunka ne ko ana zuwa gun Allah ne ma tukuna? Musamman mutum a ce wannan magana a mambarin Juma'a. Ka tuna ko da zo sanar Juma'a ba kuka zo ba, gun Allah ya zo, sanar Juma'a ya zo. Ka kuma ka ɗauki kanka kana tallata kanka, kana alfahari da kanka. A ina kai kuma ka zama haka? Wa baka wannan damar? Duk wanda ya zo masallaci gun Allah ya zo. Zancen Allah zaka gaya mishi, ba zancen ka ba. To amma yau abin da yake gudana a masallatai abin babu daɗi. Malami sai ya huɗuwa kuri huɗu ba ko in ci huɗuwa ta minti 40, sallah minti 8. Anya ba matsala? Me za ka gaya wa mutane minti 40 da yi musu amfani da shiga kansu? Eh jama'a, minti 40 ko awa guda kana ta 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 ta, sallah kuma an yi ta minti 4 an gama ko 8 kawai, highest minti 4, 5 an gama. To wallahi malamai su tsoron Allah. Wallahi ban da aka bashi authority na ilimi. In ma ka ce kana da ilimi, ka faɗa ne kawai, baka da ilimin komai. Allah ne kuma faɗa. Dukkan mu mai Allah ya ce akan mu. Me ya faɗa cikin Alƙur'ani? Ya ce me? Wa ma utitu mai min al-ilmi illa me? Illa qalil. Dukan duniya ma gaba ɗaya, dukan gaba ɗaya duniyan, da shehu mala da shehu wa da shagwa da shagwa ne, dukan ko ma utitu min al-ilmi illa me? Illa qalil. Dukan ilimin da aka ba da a Najeriya kaf da duniya gaba ɗaya, Allah ya ce kaɗan aka ba mu gaba ɗaya. Kai kuma ka zo kana alfaharin ilimi. Saboda haka mutane suka ji tsoron Allah kafin su magana. In za ka faɗa, ka nemi dacewa daga wajen Allah tukuna, kuma ka faɗa da from bottom of your heart. Kada ka faɗa da burin alfahari ko fariya ko.
Ko kai ka isa, me ka isa? Kai ne ba annabi ba ne ba. Wanda naka ce Allah baka saƙon nan baki da baki, ko ba ga ba ne ba? Kai ma karanta kai a littafin wani, ko alƙur'anin Allah, ko hadisan manzon Allah, ka gano Allah ya gane da kai. To wajen bayanin ka kada ka sa alfahari da yawa. Don haka daga cikin abin da zai baka tausayi a Najeriya shine yanda masu karatu a yau suke wasa da damar da Allah ya ba su. Allah ya tara maka jama'a, ya sa su a gabanka, to ka gaya musu gaskiya, kada ka yaudare su. Kuma kada don wani ya kuskure wajen bayanin kuskurensa sai ka ci mutunci ka gyara masa kuskurensa. Yanzu bari ba ku misali, muna zaune a masallacin muna karatu yanzu, sai mutum shigo masallacin nan sai ya sallah, zai yi sallah gidan ne gabas, sai kalli ne ya sallah, sai za mu bar shi sallah haka? Ya za mu gyara, ya za mu ci mishi ban Allah gyara ba ga gaba nan, ko ba za mu ga mishi ba, za mu zage shi? Aka ce gowon banza kawai, ba ka ake sallah ba, ga gaba nan. Dan Allah zai fahimce mu, mun ya kaman kyauta. To in ji malamai abin da suke kenan yanzu. Ya zo zai yi sallah sai kuskure alƙibla, me ya kamata kai masa? Ka gyara masa da nasiha da bayanin fahimta. Amma ka ce wawan banza jahili kawai, ba ka ake sallah ba, kaza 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 kaza, wai da faɗa, kaga ba zai fahimci ka da kyau ba. To yawanci abin da malamai suke kenan a yau. Allah kake so baka lada in ka gyara wani, Allah ko ba son ka ci mutuncin wani. Sannan ko kuma kana kiyaye aikin mutane, ka zo kana cewa da ai kaza ai kaza. Allah yana da masu kiyaye bayinsa. Wa ma ala rasul ila al balagh, Allah ya ce ba abin da ke gan manzo ma sai isar da saƙon Allah kawai. Amma bibiyar bayin Allah, Allah bai buƙatar kai masa wannan aikin, yana da wasu masa. Kai matsayinka na malami kai wa'azi kawai. Bibiyar halin mutane kuma wannan ba naka ba ne ba. In kuma kace za ka yi, to Allah sai ka faɗi. Dan da ma Allah bai saka ba. Sannan idan na kuskure, wallahi ba mamaki a ciki. Dama ni ba kowa ba ne ko ba komai na sani ba. Ɗalibin ilimi ne ni. In ka zo gyara mu, ka gyara mu da lumana da nasiha, sai na samu ka samu lada, in samu lada, na gyara cikin nutsuwa. Amma in ka zage ni, ka ce jahilin banza, wawan banza, bai iya komai ba, idan mun iya ba, kai ne ka iya. Ba shi kenan ba? Baka da nasara a wajen. Gara ka gyara cikin lumana, cikin basira, cikin nutsuwa, cikin nasiha da karramawa. Wannan in kai haka, kai abin da ya dace.
Babban shehin malami kenan inda ya fito ya yi jan hankali tare da nasiha zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi, musamman a yayin da suke gudanar da huɗubar Juma'a, inda shehin malamin ya nuna wannan ba daidai ba ne ba, da sauran yacce suke gudanar da da'awa, wanda shehin malamin duk ya nuna wannan bai dace ba. Malam shehin malamin ya nuna cewa wannan fa ba sunna ba ce ba, tare da fatan Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.